Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasance ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 5 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Oktoban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Cikin shirin namu na yau, nazari ne za mu yi ta hanyar amfani da wasu maganganu da ma'abuta hikima suka yi zance a kansu tun tsawon tarihi. Ganin irin mawuyacin halin da wannan ƙasa tamu mai duban albarka ta tsinci kanta ciki bayan faruwar al'amuran 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Amma har kawo yanzu al'umma na ci gaba da rungume hannuwa suna kallon su. Abin da ya kai ga ma'abuta hikima cewa duk wanda ya mai da kan shekara to sai shanu sun ci shi. Wani ɓangaren kuma suka nuna cewa kwayi kwance shi aka taki. Sanin kowa ne lamarin tsaron da aka yi kwabai da shi cewa an aiwatar da wannan aiki domin a samar da shi ta tabbata maganar banza da wofi ce. Idan aka koma shekaru 2 baya, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, Nijar ana mata taken tsibirin zaman lahiya. Ɗan ta'adda ya yi guntu ya shigo cikin ƙasarmu ta Nijar kuma ya kai labari. Kasancewar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum tsaye ke tsayin daka ba don komi ba sai don ganin al'ummar ƙasarmu ta kwana lahiya ta tashi. Ya wadata jami'an tsaro FDS kinmu da kayan aiki wadatacci, ingantacci kuma na ƙwarai gangariya. Ya ƙulla kulɗa tsakaninmu da ƙasashe mabambamta da ke bayar da horo ga jami'an tsaro FDS kinmu. Sannan kuma suke ba mu bayanan sirri, abin da ya taimaka mana ƙwaran gaske wajen murƙushe ta'addanci da masu yi ne, har ta kai ga 'yan ta'adda cilas dole ba don Allah ba sai da suka yi saranda saboda rapport de force, suka koma abin da ake ce ma repentis ko kuma tubabbi. Nan ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya hito da salon cewa tunda 'yan Nijar ne, bai kamata a yi musu jihon matattan musa ba, sun tuba sun gane kuskurensu, to a yi yadda za a yi a maido rayuwarsu bisa turba ta ƙwarai domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar. To amma yanzu me ake gani? Tun bayan 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 al'amuran gaba ɗaya baki ɗaya duk sun hancakale. Al'umma suna kallo kuma sun tabbata da babu gaskiya ko musƙala zaratan a game da wannan lamari. Wasu sun nuna suna jin tsoron su yi magana a kama su. Wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kin sun yi kuskuren biyar umarnin mutane 16 waɗanda suka aiwatar da karan aikin hancakalar da dukkan gaba ɗayan lamurra cikin ƙasar mu ta Nijar, abin da ake iya dangantawa da cin amanar ƙasa. Saboda doka ba ta yarda ba, ka san mutum yana bisa kuskure, kuma ka bi umarnin shi har ka koma kana ga lallashin shi. Abin da ma ya jagorai ne zuwa ga al'ummar wannan ƙasa tamu mai duban albarka da su kan kansu jami'an tsaro FDS. Cani da wanda ya tura shi suka aiwatar da wannan aiki sun lura cewa duk sharar da suka kwaso suka aza saman talakawan ƙasar mu ta Nijar, to ba su cewa komi. Wasu saboda kwaɗai, wasu saboda manahici, wasu saboda tsoro, wasu an masa abin da ake cewa kana da kamar yi ma yaro riga amma kana baɗar ta wuya ne. Saboda zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya kamo hanya ya aza Nijar bisa turba ta ta daina shan hitsarin wari, waɗanga mutane suka zo suka aiwatar da wannan aiki. Reni na biyu da ke ci gaba da faruwa yana ƙarawa cikin ƙasar mu ta Nijar shine sai wani abin asha ya faru ƙasashe irin su Togo, Mali da Burkina Faso, sai a ga Cani ya hito ga hili ƙarara ya miƙa gaisuwar ta'aziyya.
Alhali ana yin yadda abin da ya kwaru cikin ƙasashen Togo, Mali da Burkina Faso cikin ƙasar mu ta Nijar. Ba a taɓa ganin Cani ya nuna damuwa ko ɗaɗai zuwa ga talakawan da suka tsinci kansu cikin mawuyacin hali. Sa'annan kuma jami'an tsaro FDS ba daga sama suka kwaɗo ba, sun mutu hilin daga, amma an walakanta su ta hanyar yin shiru, wasu ana musu turbuɗar walakanci. Amma kuma da yawa daga cikin mayya-mayya gasum-gasum da ake kira da suna ofisiye, su ma sun nuna halin ko in kula, suna biye umarnin Cani. Wannan ya gaskata maganar da ma'abuta su hikima suka yi na cewa duk wanda ya mai da kanshi kara, to sai shanu sun ci shi. Kenan dole ne Cani da wanda ya tura shi su nuna hali irin na renin wayo zuwa ga 'yan ƙasar mu ta Nijar, ko a so ko a ƙiya. In ba dan demokaradiyya ba, Cani da wanda ya tura shi sun yi ɗan guntu su zan wani abu cikin ƙasar mu ta Nijar. Har yau a ce sun ci, sun sha, sun ƙoshi, sun yi abin da ake ce ma jaki sha ruwa kashe yashi. Raini na gaba da hatta waɗanda suka hito suka taɓa ma Cani suke ganin cewa kamar ya yi musu daidai, yanzu daga baya sun ankare wai mi dalilin da yasa sauran jami'an tsaro FDS da ke zamne cikin gidan kaso Cani ba ya son ana zancen su, inda ma wasu suka nuna cewa hatta ma'abuta demokaradiyyar da kotu ta ce a sake a kwanakin baya, Cani ya so a sake su, amma wasu daga cikin jami'an tsaro FDS suka ce dole sai dai a yi jamɗa gameɗu, su ma waɗancan jami'an tsaro FDS kin da aka zarga wani lokaci da yunkuri na juyin mulki, to a gama da 'yan siyasar gaba ɗaya baki ɗaya a sallame su. Wannan shiru da talakawan ƙasa ke ci gaba da nunawa da ɓangaren masu ƙarfin faɗa a ji, walau jagororin addinai ne, walau sarakunanmu ne na gargajiya, ya nuna cewa an mance da menene gaskiyar ƙasar mu ta Nijar idan aka yi tariyar baya akan abin da ya shahi tsarin zamantakewar jama'a. Demokarasi ita ta zo ta sa aka mance da komi. In ba don shi ba, ana ganin cewa mawuyacin abu ne wannan al'amari na 26 ga watan Yulin da ya gabata ya mai da ƙasa da al'ummarta tamkar waɗanda aka ciyo su ga yaƙi. In ba shi ba, kowa ya tabbata abin da Cani ya yi ingiza shi ne aka yi, kuma bayanai sun hito ga hili karara. Abin da ma ke ci gaba da ɗarme ma mutane kai, a ce wai an birkice gwamnatin tarayya, amma kuma a ga wasu daga cikin shakwaku da mai cikin tarayya suna yin kai da kawo irin yadda ransu yake so, hankalinsu kwance, lahiyarsu lahe. Lalle an rena hankalinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar. To abin da ba a sani ba a sani, barin kashi ciki baya maganin yunwa. Hirgita jami'an tsaro FDS ko tarwatsa lamari irin na aikin soji ko kuma yi matalaka matsan lemun tsami, a musu ijiya, a hana su su yi magana, a karya inda ba gaba, ana walakanta su, bai hana wanzuwar ta'addanci ba a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu. An san da waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa sun yaudari kansu, sun yaudari Nijar, sun yaudari al'ummata, inda ga sunan al'amura suna hita ga hili bayyane, suna handama da babakere, suna yin abin da ake ce ma nepotism. To duka jerin waɗanga balashe da aka yi ma ƙasa da al'ummata ba su hana wata rana ɗai a yi tashin kwara ya zamana an hancakalar da su, su kan kansu sun koma abin tausayi. Su kan kansu lokaci ne suke jira, sun tabbata da babu yadda za a yi su kai labari. Abin da ya kamata 'yan ƙasa su lura su gane, ba a koya ma tsohon biri gwalo, ko a so ko a ƙiya. Demokaradiyya ita tabba mutane da yawa damar su zama abin da suka zama cikin ƙasar mu ta Nijar, amma suka yi mata godiyan maye ta hanyar walakanta al'umma. Azantu ne a bar mancewa. Ko shekara 1000 kututturu ya yi cikin ruwa, wallahi ba za ya zama kada ba har abadan abada. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da dokaka ya yarda.